A ɓangaren ƙaya ta bushiya, wadda idan mafarauta sun kamo ake ɗan karkare ta ɗin nan, ana babbake ta, ana zubar da ita, sai a fafa bushiya a ci abin da ake so ɗin. To wannan ƙayar, idan Allah ya sa a kamo bushiya a kankare ta aka zubar da ita, to kai kuma ka ita za ka ɗiba. Akwai sirri mai ƙarfin gaske a jikin wannan ƙayar. Na farko dai, ana dake wannan garin na wannan ƙaya wadda ka babbake. Dan in ka babbake za ka ga ya koma ya dunƙule ya yi baƙi, to za ka daka shi. Wannan ana shan shi da nono. Yana maganin abu uku wanda Allah ya sanar da ni. Na farko dai yana maganin mayu. Na biyu yana maganin sammu da jifa, makaru, a duk wani abu wanda za a yi maka Allah zai tsare ka. Idan ma kuma an taɓa maka, idan ka sha shi zai kare bi iznillahi ta'ala. Na uku, abin da na san yana yi, yana maganin tsini, kowane irin kalar tsini ne. Kowane irin kalar tsini ne yana yi. Amma dai na ba da shi ne yanzu wannan a ɓangaren idan har ka kaɗa shi da nono ka sha, ka ba 'ya'yanka, wallahi idan mutum yana bibiyar ka da sharri, musifa za ta riƙa faɗa masa har sai ya rabu da kai, sannan Allah ya bashi ya zauna lafiya. Wannan mujarraban ne. Wannan mujarraban ne. Ba siye ne ba, ba bani aka yi ba, gada na yi. In mun kamo bushiya muka karkare ta muka zubar da wannan ɓawon bayan ya ƙone, babanmu sai ya zo tsinta ya sa baki ya cinye tafiyarsa. Sai daga baya muka san fa'ida abun. Don haka duk wanda ke son Allah ya tsare shi daga sharrin masu sharri ko makirci ko duk jarabar mutum ya ganka ya bakka, to ka je kai wannan. Alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam za ka samu kariya kuma za ka samu buwaya, kuma babu yinda mutum zai yi da kai alfarman Muhammadu Rasulullahi. Wannan tsari ne na bala'i.